آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Zulhajji, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitarwa dangane da neman halal da kuma tsoratarwa daga ta'ammuli da haram. Allah ya ka wadatar da mu daga halalinka, ka nisantar da mu daga haram. Mun faro babi mai kwaɗaitarwa dangane da tsantseni, taka tsantsan ga al'amari na duniya, al'amari na dukiya, da kuma barin shubuhohi, abubuwa masu rikici waɗanda sun yi kama da halal amma ba halal tsantsa ba, haka sun yi kama da haram kuma ba haram tsantsa ba, su ne shubuhat. Sannan da kuma abin da yake taraddudi cikin ƙirazan mutane, abin da hankalinka bai kwanta ba game da shi. To mun yi hadisin farko, ko hadisin Nu'man dan Bashir, mun karanto shi da ruwayoyinsa guda biyu. To ba mu ƙare ba sai lokaci ya tuƙe muna. Har yanzu dai hadisin Nu'man ibn Bashirin ko ya ce wa fi riwayatin la Abi Dawud wa Nasa'i anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun wa sa'adribu lakum fi dhalika mathala inna Allaha hama himan wa inna himallahi ma harrama wa innahu man yarta hawla al-hima yushiku an yukhalitahu wa inna man yukhalitu riba yushiku an yakhsira. Wa fi riwayatin lil Bukhari wan Nasa'i al halalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun faman taraka ma shubbiha alayhi min al ithmi kana limastabana atrak wa man ishtara'a ala ma yushakku fihi min al ithmi aw shaka an yuwaqi'a mastabana wal ma'asi himallahi wa man yarta hawla al hima yushik an yuwaqi'ahu. To ya ce duk da ci gaba dai da hadisin Nu'man dan Bashir mai bayani dangane da yin taka tsantsan ko nisantar abubuwa masu rikici.
Yace wa fi riwayatin li Abi Dawud wa Nasa'i, cikin wata riwaya wadda Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i, Allah shi musu rahama, sun ka fitar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal halala bayyin, lalle halal bayyane yake, wal harama bayyin, shi ma haram bayyane yake. Da halal da haram kowannensu baya da wata matsala, kowannensu bayyane yake. An san abubuwan da Allah ya halatta, hakan ga kuma an san abubuwan da Allah ya haramta. Wa bainahuma, to tsakanin halal da haram, umurun mushtabihatun, akwai wasu al'amurra masu rikitarwa. Don me da an ka kira su masu rikitarwa? Saboda kaga ya ce mushtabihatun, masu rikitarwa. Ga wata riwaya sai ya ce mushabbihatun, masu kama da juna. Ko ka ce masu rikitarwa, ko ka ce masu kama da juna. Me rikicin da an gare su? Saboda sun yi kama da halal, sun yi kama da halal amma kuma ba halal ba ne. Haka sun yi kama da haram kuma ba haram ba ne. Kaga rikici kenan ko? Shine rikicin da an gare su. Kama da juna kuma sun yi kama da halal ba halal ba, sun yi kama da haram, kaga suna kama da kowanne. Madalla. To sai ya ce da halal da haram kowannensu bayyane yake. Tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura masu rikitarwa. Wa sa'adribu lakum fi zalika mathalan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu zan sanya muku misali game da haka. Inna Allaha mahiman, Allah ya sha makanci shingi, ma'ana ya sa dokoki waɗanda ya ce kada ku tsallaka. Wa inna himallahi, abin da yake shingen Allah, ma harrama, shine abin da Allah ya haramta. Wa innahu, to kaga yanzu Allah tabaraka wa ta'ala bai bar bayansa cikin duhu ba. Duk abubuwan da yake son a aikata, Allah ya yi mu bayi bayani ko? Hakan ga duk abubuwan da Allah bai son mu bayansa mu aikata, haka ya yi muna bayani. Don haka bai bar mu cikin duhu ba. Kaga mun san abubuwan da Allah ke so, sai mu tafi mu yi in dai da gaske muke yi. Haka mun san abubuwan da Allah baya so, sai mu nisance su in dai da gaske muke bautar Allah, inda gaske mu bayi ne na Allah na ƙwarai. Muna tare? To inda matsala take, akwai wasu al'amurra kuma in between, tsakanin halal da haram, waɗanda da yawan mutane, kamar yadda lafazin hadisin jiya ya nuna, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawan mutane ba su san da su ba. Me hana mu mutane sanin su? Me ma'anar ba san da su ba? Da yawan mutane ba san hukuncin su ba. Sai malamai waɗanda na tabbata masu kaifin basira suke iya gano hukuncin su. Da yawan mutane sai su ba su hukuncin halal, alhali kun ba halal ba ne. Wasu kuma su ba su hukuncin haram, alhali kun ba haram ba ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sha makance, ya shingace, ya sa shingi. Wa inna himallahi, abin da a shingen Allah, ma harrama, abin da Allah ya haramta. Kaga duk abin da Allah ya haramta, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, bani son kaza, bani son kaza, wayannan duk bayyane suke, mun san da su ko? Hakan ga kuma abubuwan da Allah ke so kuma su ma bayyane suke. Allah ya yi umarni a yi sallah, ya yi umarni a yi azumi, ya yi umarni wanda Allah ya ba dukiya ya fitar da zakka, wa ma ila zalika, da dai sauran abubuwa da waɗanda suke wajibai. To wa innahu, yadda al'amari yake, manyarta wa haulal hima, duk wanda yake kiyo kewayen shingi, yushiku an yukhalitahu, yayi kusa ya cuɗanya da shingin nan. Mutum ne yayi gona, sai ya sa ƙaya ko itace yayi shingi. Kun da san shingi ko? Sai ya shingaci gonarsa. Me yasa ya shingaci gonar? Domin kada bisashe da duk wani mutum wanda baya so ya shiga. To sai wani makiyayi ya zo da bisashe, shi kun bai ga inda zai kiwon bisashen nan ba sai zagayen shingen nan na bawan Allah nan. Me yayi? Yayi ganganci. Kiyo iyakar dai inda bawan Allah ne ya mallaka, inda ya shingace ko? Abin da yake bayan shingin mallakarsa ne shi mutumin? Ba mallakarsa ba ne. Don haka shi kuma makiyayi yana iya yin kiyo ko baya iya yi? Yana iyawa, amma akwai haɗari. Me haɗari?
Da zarar lalura ta kama shi, hankalinsa ya ɗauku, wata ko wasu daga cikin bisashen suna iya faɗa cikin shingen. Kaji inda haɗarin yake. Amma ya zo ya yi kiyo, ya kiyaye bisashensa, hakukuwan da annan bayan shingi waɗanda ba shiga cikin gonar da ya shingace ba, ba laifi ne bisashe su ci ba. Ina fatar kun fahimta. Amma inda matsala take, tunda kun san bisashe ba su da hankali, to su da sun samu dama yanzu za su tsallaka cikin gonar. To yanzu sun ka tsallaka cikin gonar, laifi an yi laifi ko ba a yi laifi ba? An yi laifi. To gudun aikata wannan laifin, me ya kamata mai bisashe ya yi? Sai ya kai bisashensa nesa ga shingen wannan bawan Allah. Amma in ya kawo bisashensa ke ba inda zai yi kiwo illa zagayen shingen wannan bawan Allah, to da gangan ya yi. Ina fatar kun fahimta. In bisashe sun ka kyakyaci hankalinsa sun ka shiga cikin gonar, kaga shi dai makiyayin ba zai ce kaddara ba ce, ba zai ce rashin sani ba, ba zai ce kuskure ba ne, ganganci ne. Ina fatar kun fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misali game da abubuwa masu rikici, da mutumin da ya yi gona sai ya zagaye gonar da shinge. Ya zagaye gonar da shingen don kada kowa ya shiga, sai wani mai bisashe ya zo, shi ko ba inda zai yi kiyo illa zagayen shingen nan. To kaga kiyo zagayen shingi sai ya zan shubha. Ina fatar kun fahimta. Ga ainihi hakukuwan da ke bayan shingen, ba za ka ce haram ne bisashen wannan bawan Allah su ci ba. Eh? Ba za ka ce haram ba ne. Amma kuma wurin cinsu suna iya tsallaka su shiga cikin gonarsa. To kaga nan sai a yi haram. Muna tare? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa inna man yartawa hawla alhima, duk wanda yake yin kiyo, kiyon bisashe gewayen shingi, yushiku an yukhalitahu, an yi kusa ya cuɗanya da shingin nan. Ya yi kusa bisashensa su tsallaka su faɗa cikin gonar mai shingin. Wa inna man yukhalitu riba, duk wanda ya cuɗanya da abin da ake kokonto game da shi, yushiku an yakhsira, yayi kusa ya hasara. Kamar yadda yake nan, an ya khasira, an ya khasira ya samu ku kowa haka ya samu ko? To yushiku, an yi kusa, an ya khasira, ya yi hasara, ya zama mai hasara. Duk wanda yake yin, wanda duk ya cuɗanya da abin da ake, wanda duk yake kiyo gefen shingi, to an yi kusa ya cuɗanya da shingin nan, ma'ana bisashen su shiga cikin gonar mai shingin. Sannan shi kuma duk wanda ya cuɗanya da abin da ake kokonto game da shi, to shi ko an yi kusa ya zama mai hasara. To gudun kada wannan hasarar ta cimma, gudun kada ka aikata laifi, gudun kada ka aikata haram, bisashenka su shiga cikin gonar wani, to shi yasa an ka ce ka yi nesa da shingin nan, kada ka yi kusa da shinginsa. Ina fatar kun fahimta. To menene ma'anar wannan misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana? Ashe wannan na nuna kenan duk abin da baka da nassi na zaman sa halal ko zaman sa haram, to wannan shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka shine ka nisanci wannan abin. Me hikimar nisantar sa? Domin ka kuɓuta ga addinin ka da kuma mutuncinka. Domin riwaya hadisin jiya, riwayoyin da muka karanta jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda yake ta'ammuli da shubha, abubuwa masu shubha, to wannan ya gitta addininsa da kuma mutuncinsa ga, eh? Kaga za a ci, zai zama nakasa ga addininsa, hakan kuma zai zama sababi a ci mutuncinsa. Yanzu kai ne ka zo da bisashen kana kiyo kewayen shingen wani, sai bisashen ka sun ka tsallaka, akwai yadda za a yi mai gona nan in ya gane ya ƙyale ka? Kaga dole ya ci mutuncinka. In ba kai aniya ma ya kai ka inda alƙali, ka yi mishi barna, ka sa bisashen ka sun yi mai barna. To gudun wannan musibar sai ka yi nesa da bisashen ka. In ya fi kowa fitina dai ba ko zo kusa ga shingensa ba, balle bisashen ka su shiga cikin gonarsa, balle ya samu halin gaya ma maganar banza. Muna tare? Kaga ashe ya nuna duk abin da kake da kokonto cikin zuciyarka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baka shawarar cewa ka nisance shi. Ka tsaya ma abin da baka da kokonto. In halal ne ka je ka yi, in kuma haram ne ka nisance shi. Wanda adda rikici sai ka bar shi. Shikenan ka huta, ka kuɓuta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kuɓuta ga addininka da mutuncinka. Allah ya kuɓutar da mu. Wa fi riwayatin lil Bukhari wan Nasa'i, cikin wata riwaya ta Imam al-Bukhari da Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhalalu bayyinun, halal bayyane yake, wal haramu bayyinun, haka haram bayyane yake, wa bainahuma umurun mushtabiha, tsakaninsu akwai al'amura masu kama da juna koko masu rikici, abubuwa masu rikici tsakanin halal da haram. Akwai wasu abubuwa nan masu rikici, al'amura masu rikici. Faman taraka ma shubbiha alai, duk wanda ya bar abin da an ka rikitar gare shi min al-ithmi, na laifi, kana limastabana atraka, ya kasance mafi bari ga abin da ya bayyana. In ya zan abin da adda rikici wanda halaccinsa ko halaccinsa bai bayyana ba, shine abu mai rikici ba, to in kan nisance shi, to kenan kafi nisanta ga abin da haramcinsa ya bayyana. Muna tare? Kun fahimci maganar? Kun fahimta ko a sake maimaitawa? Kun fahimta ko? To madalla. Shine ya ce fa man taraka ma shubbi alai, duk wanda ya bar abin da an ka rikitar a kansa min al-ithmi, na laifi, kana limastabana atrak, ya kasance mafi bari, mafi nisanta ga abin da ya bayyana. In ya zan mutun ya nisanci shubha, to kaga nisanta haram min babi aula, ya fiye nesa ga haram. Wanda ko shubha bai ta inda take ba, balle ya fada ma haram. Ba sai an ƙetare shubha sannan akai ga haram ba, to sai ya nisan shubha ma sai ya nisance ta, to ina shi ina haram. To shi an ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waman ishtara, amma duk wanda ya gabata, ma'anar ishtara a nan shine man aqdama, duk wanda ya gabata alama yushakku fi, akan abin da ake shakku cikin sa, min al-ithmi, na laifi, ana shakku shi abu kaza laifi ne ko ba laifi ba ne, aw shaka aw shaku, yayi kusa an yi waƙi a mastabana, ya afka ma abin da laifinsa ya bayyana. Kenan duk wanda ke auka ma shubha, to ba da dadewa ba zaka iska mai ya faɗa ma haram. Shi yasa wasu malamai ke cewa shubha ita ce makaruhi. Ina fatar kun fahimta, tunda makaruhat ba su ne ƙannan haram ba, sai an tsallake makaruhi sannan a kai ga haram. Sun ka ce don haka shubha ita ce makaruhi. Amma dai mafi ingancin zance ba shubha ba ita ce makaruhi ba. Shubha shine abin da halaccinsa ko haramcinsa bai bayyana ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu shawara cewa mu nisance su. To kaga in mun nisanci shubha, to mun fi nisanta. Wanda duk ya nisanci shubha, to ya fi nisanta ga abin da yake haram. Wanda kuma ya kusanci shubha, to wannan Annabi yana cewa ba da dadewa ba zai afka ma haram. Kun fahimta? Sai ya ce wal ma'asi himallahi, sabon Allah su ne shingen Allah. Wa man yarta haulal hima, duk wanda yake yin kiyo kewayen shingi, yushiku an yi kusa an yi waƙi a hushi afka ma shingin. Don haka menene maganin rashin kada bisa shinka su fada cikin shingen wani? Sai ka tafi nesa da shingen. Amma da dukkan zo kusa ga shingen wani kace nan zagayen shingen sa zaka kiyo, to kana cikin hadari. Kiyo zagayen shingi wajen shingi ba laifi ba ne, amma kuma zai zan sila ta ka aikata haram. Don yanzu bisa shinka na fada cikin shingen nan sai ka aikata haram. Ina fatar kun fahimta. To jama'a, barin muna cikin babin mi? Babin alwara'u, taka tsantsan. Wannan shine taka tsantsan. Barin abin da yake asalinsa ba laifi ba ne domin gudun afka ma abin da yake laifi. Muna tare? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce warawahu Dabrani min hadith Ibn Abbas wa lafdhuhu al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bayna dhalika shubuhatun faman awqa'a bihinna fa huwa qaminun an ya'thama wa man ishtanabahunna fa huwa awfar lidinihi kamurtin ila janbi himan wa himallahi alharam. Yace warawahu Dabrani, Imamu Dabrani ma ya rawaito wancan hadisin da ya gabata min hadisin Ibn Abbas, sai dai shi Dabrani ba daga hadisin Nu'man dan Bashir ba, daga hadisi ya rawaito shi da fitar da shi daga hadisin dan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Walafzuhu, ga yadda Dabrani ya kawo lafazin sa nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce alhalalu bayyinun, halal bayyane yake, wal haramu bayyinun, haka haram bayyane take. Na buga muku misalin haram da haram da halal jiya ko? Nace an ka ce halat Komi jahilcin ka san hura halal ce, ka san tuwo haram ne. Tuwo haram ne ko halal? Halal ne ko? Astaghfirullah. Kowa ya san tuwo halal ne, da tuwon shinkafa, da tuwon dawa, da tuwon masara, da tuwon alkama, da tuwon acca. Ga masu diabetes ba shi suke ci ba? Eh? To kowa ya san tuwo halal ne. Sai me kuma? Garin kwaki halal ne, iyaka daɗi an baya da. Amma dai halal ne, halal ne a ci garin kwaki ko ba halal ba ne? Halal ne. Halal ne alal darura. In ka ga mutum na cin garin kwaki lalura ce ko? In dai ba can ƙasar da sun haga da cinsa ba. Mu dai na inda dukkan ga Bahaushe na cin garin kwaki lalura ce. To, da sauransu, waɗannan duka halal ne. Hakan ga giya, kowa ya san haram ce. Eh? Da caca, da zina, da ƙarya, da abin da ya kama da su. Wannan komi jahilcin ka san waɗannan haram ne. Haka yake ko ba haka yake ba? To shine ma'anar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce halal bayyane take, ba ta da rikici kenan ga kowa. Hakan ga haram ita ma bayyane take, ba ta da rikici ga kowa. Abubuwan da a halal bayyanannu ne, haka abubuwan da a haram bayyanannu ne. Wa bayna zalika, tsakanin halal da haram, shubuhatun, akwai abubuwa masu rikici. Faman auqa bihinna, duk wanda ya afka musu su abubuwan nan masu rikici, me rikicin su? Saboda sun yi kama da halal kuma baka da nassi na halatta su. Haka sun yi kama da haram, baka da nassi na haramta, shine rikicin su. Eh? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman auqa bihinna, duk wanda ya afka ma abubuwan na masu rikici, fa huwa qaminun, to shi tabbas ne, qaminun tabbas. Kamar yadda yake cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sallah yana cewa amma ruku'u fa azzimu fihi rabb, wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i. Sai ya ce fa qaminun, ga qaminun, fa qaminun an yustajaba lakum. Me qaminun? Tabbas. To sai ya ce fa man auqa bihinna, duk wanda ya afka ma abubuwan nan masu rikici shubhatu, fa huwa qaminun, to shi tabbas an ya asama shi aikata zunubi. Duk wanda ya faɗa ma shubha, babu inda zai tsayawa sai gida haram. Wa man ishtabahunna, wanda ya nisanci abubuwa masu shubha, fa huwa awfar lidini, to shi yafi gudu ga addininsa, yafi gudu ga addininsa. Kaga in kan nisanci shubha, to shikenan, ko shubha baka yi kusa gare ta balle ka, don sai an wuce shubha sannan aka faɗa ma haram. To sai kan nisanci shubha, kai nesa da shubha, to kaga kafi nisanta ga haram. Kamurta'in, hukuncin sa kamar mai kiyo ne ila jambi himan, zuwa ga gefen shinge. Wa himallahi, abin da a shingen Allah, alharam, abubuwan da yake haram, abubuwan da Allah ya haramta su ne shingen Allah. Don haka yadda kun ka san Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta abubuwa, to hakan ga kuma ya halatta wasu. To hakan ga yayi shiru game da wasu, ba a bayyana halaccinsu ko haramcinsu ba. To waɗannan abin da ya kamata ku nisance su, su ne shubuhatu. Allah ya nisantar da mu to daga shubuhohi. To sai fassara wasu daga cikin kalmomin da na zo cikin hadisan. Rata alhima, wanda ya zo cikin hadisan jiya. Me ma'anar rata alhima? Idza ra'a min haulihi. Rata alhima, yayi kiyo ga shingi. Idza ra'a, idan yayi kiyon bisashensa, min haulihi, kewayen shingen. Ina fatar kun fahimta. Aw shaku bi fatahil alifi wash shini, da wa alifun ɗin nan da shinun fata. Aw shaku ay kada wa asra'a, kada yayi kusa. Aw shaku an yaqa fihi, ko aw shaku an yarta fihi, yayi kusa, shine ma'ana aw shaku, kada wa asra'a, da sauri ba da dadewa ba zai fada cikin shingen nan. Washtara'a, ishtara'a kuma daga kalmar jur'a mai alhamza, jur'a mahmuzun wadda take da alhamza. Washtara'a ay aqdama, ya gabata, mutum ya gabata ga yan abu. Wa qaminun Fi hadith Ibn Abbas, kalmar qamin wadda ta zo cikin wannan hadisi na ƙarshe da Tabarani ya fitar daga dan Abbas, hadisin dan Abbas, huwa bi fatahil qafi, dawa qafun ɗin nan fataha, wa kasril mim, dawa mimun kasara. Qaminun ay jadirun wa haqiqun, jadirun tabbas, haqiqun yanke, shine qaminun. Fa qaminun an yustajaba lakum. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, amma cikin sujuda ku yi ƙoƙari ga yin addu'a. Fa qaminun tabbas, ai jadirun haqiqun an yustajaba lakum, za a karɓa muku. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To waɗannan hadisan da hadisin Nu'man dan Bashir da ruwayoyinsa da wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas da ya kawo, duk ba abu guda suke karantarwa ba? Tunda sun inganta, me suke karantar da mu? Suna karantar da mu cewa ashe Allah tabaraka wa ta'ala ya kasa abubuwa guda uku. Bangare na farko shine abubuwan da ya halatta. Bangare na biyu, abubuwan da ya haramta. Me Allah ya nema gare mu dangane da abubuwan da ya halatta? Mu tafi mu yi. Wajibai sun shigo, ja'iz sun shigo, mustahabbai sun shigo da sauransu. Bangaren halacci, abubuwan da Allah ya wajabta mana mu taimu aikata, waɗanda an ka so mu aikata, waɗanda an ka halatta mana duka da ga sunan ƙofa buɗe, mu taimu aikata. Hakan ga ɓangare na biyu, shi kuma Allah ya haramta, ɓangaren abubuwan da Allah ya haramta, abubuwan da Allah ya haramta da waɗanda ya karhanta, su kuma waɗannan ‘yan muna sun zaman lafiya tsakaninmu da Ubangijinmu, mu nisance su. Kun ji wannan? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tsakanin abubuwa na halal da na haram akwai wasu abubuwa nan in between, tsakiyarsu, waɗanda ba a halatta su ba, ba a halatta su ba, suna da kama da juna, don haka sun kawo rikici. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai son ya kuɓuta ga addininsa, ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa, to ya nisanci waɗannan abubuwa masu rikici, masu kama da juna. Kada ka ce a tunda babu nassi da ya haramta, ni zan yi abina. In ka yi haka nan, ka gitta addininka da mutuncinka ga nakasa. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma matuƙar ka afka ma abubuwa masu rikici, ba da daɗewa ba za ka samu kanka cikin haram. Amma in kan nisanci abubuwa masu rikici, to wanda ya nisanci abubuwa masu rikici ya fi nisanta ga abubuwan da an ka haramta. Ba kaga ba zai kai ga abubuwa na haramun ba. Allah ya shirya da mu. To nisantar waɗannan abubuwa mushtabihatun shi ake kira alwari'u, tsintseni, taka tsantsan. Kaga kamar yadda nace muku jiya, nisanta abubuwan da Allah ya haramta ana kiran tsantseni. A shi dole ne biyan jakin kuturu, dole ne nisanta abubuwan da Allah ya haramta. Abin da yake tsantseni shine nisantar abubuwan gada baka da nasi na halaccin su ko haramcin su. To gudun kakka ai fada cikin haram, sai ka nisance su. To nisantar irin waɗannan abubuwan shine ake kira alwara'u. Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa anin Nawas ibn Sam'ana radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal: albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali alaihi nas. Rawahu Muslimun. Hadisi na gaba dai mai bayani game da tsantseni, taka tsantsan ga al'amurra na duniya. Yace an karɓi wannan hadisin daga Nawas ɗan Sam'an, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce albirru, abin da albirru, kalmar birru kalma ce jami'a, kalma ce wadda ta ƙunshi ma'anoni masu yawa. Albirru ana kiransa da'a, ana fassara shi da da'a. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi walakin albirra man amana billahi wal kaza wal kaza wal kaza ila akhir al-aya. Menene birru cikin wannan ayat? Bi ma'ana da'a. Laysa albirru, ba da'a ba ne, an tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da fuskokinku, qibala al-mashriqi, gefen mafitar rana, wal magharibi, da mafadarta, walakin albirra, sai dai wanda an mai da'a, man amana billahi, wanda yayi iman da Allah, ya aikata kaza, aikata kaza, zuwa ƙarshen aya. Ina fatar kun fahimta. Kaga birru nan da'a. Sannan birru yana zama kyautatawa, birrul walidain, kyautata ma mahaifa.
Hakan ga birru yana zama kyakkyawan zamantakewa, ba sai mahaifa ɗaya ba. Kyakkyawan zamantakewa. Ka kyauta zamantakewa da matanka, ka kyauta zamantakewa da 'ya'yanka, kyauta zamantakewa da 'yan uwanka, abokanka, maƙwabta da sauran mutane duka. Duk ana kiransa birru. Ina fatar kun fahimta. Kalmar birru dai tana da fassarori da dama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albirru nan, mafi kyawun fassarar da za a yi ma kalmar birru nan cikin wannan hadisin, an fassara ta da fassarorin duka, amma dai mafi kyawun fassarar da an kai mata shine a fassara ta da da'a. Albirru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da'a ita ce husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'u. Shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta'arifin birru, ya dunkule. Kamar mai tambaya ya tambaya, "Ya Rasulullahi, mal birru, menene birru?" Sai ya ce husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'u. Menene kyakkyawan ɗabi'u? To duk ɗabi'u waɗanda musulunci ya zo da su, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, su ne kyakkyawan ɗabi'u. Abubuwan da kuma Annabi ya tsoratar da gare su, su ne miyagun ɗabi'u. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dunkure fassarar kalmar birru, sai ya ce albirru husnul khuluqi, abin da albirru shine kyakkyawan ɗabi'u. Kulli safa min, kamar menene kyakkyawan ɗabi'u? Sallah ɗabi'a ƙware ce ko mugunya? Azumi, zakka, hajji ga wanda Allah ya ba iko, sada zumunta, riƙe gaskiya, amana, cika alkawari, kunya, wa ma ila zalika. Waɗannan duk sun shigo cikin kyakkyawan ɗabi'u. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru husnul khulqi, abin da albirru shine kyakkyawan ɗabi'u. Wal ithmu, shi kuma ithmu, me ithmu? Zunubi, laifi. Kaga shi yasa nace muku mafi kyawun fassarar da an kai ma birru shi sai a fassara ta da'a. Menene kishiyar zunubi? Da'a. Muna tare? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ithmu, shi kuma zunubi. Kamar mai tambaya ya tambaya manzon Allah, me zunubi shi kuma? An tambaye shi me birru, me da'a, sai ci kyakkyawan ɗabi'u. Don haka duk abin da yake ɗabi'a ta musulunci ya shigo cikin birru. Ina fatar kun fahimta. To sai mai tambaya ya tambaye, kamar mai tambaya ya tambaye shi, to al-ithmu, manzon Allah, mal ithmu, menene zunubi shi ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-ithmu, abin da az-zunubi, ma haka fi sadrika, abin da yake yi ma kaikayi cikin kirjinka, abin da yake yi ma taraddudi cikin kirjinka, wa karihta, amma kuma ka kyamaci an yi tale alaihin nasu, mutane su yi tsinkaya gare shi. Kana so na yi abin ya tsaya ma cikin zuciya, amma kuma baka son mutane su ga kana yi. Shine ithmu. Ku bani misali, kamar me? Kamar shan sigari. Madalla, shan sigari. Mashayi sigari, in yana riƙe da sigari, in ya haɗu da wani wanda yake ganin girma ko yake jin kunya, ya zai yi? Ko ya jefar da ita, ko ma ya murtsuke ta ga hannunsa. Ashe ya nuna ba abin ƙwarai bace. Yanzu ka shigo masallaci kana nafila, don wani wanda kake ganin girma ya shigo kana dainawa? Ashe ya nuna birru kenan. Duk abin da gashi yana yi ma ƙaiƙayi cikin zuciya, yana yi ma taraddudi ga zuciya, kuma baka son mutane su gani, kana son su cikin zuciyarka, ya tsaya ma ga zuciya, amma kuma baka son mutane su gan kana yi, to shine al-ithm. Kamar zina, duk wanda kake ganin girma, kana son ya gane ka da wata mace wadda ba matarka ba, wadda ba halalinka ba, to ka gani, kaga ismu kenan. Kamar shan giya, ya ce mallamin na giya ya kasha shi, a ce sha giya, a ce wallahi giya ya kasha. Girma ya faɗi ko bai faɗi ba? Girma ya faɗi. Eh, duk wanda kake jin nauyi, kake ganin girma, baka son ya gane ka kana shan giya, to ithmu kenan. To kaga yanzu definition ne Annabi ya ba mu dunkule, yace albirru husnul khuluqi.
Da'a shine kyakkyawan ɗabi'u. Wal ithmu, zunubi shi kuma, ma haka fi sadrika, abin da yake ma taraddudi cikin kirjinka, wa karihta, amma ka kyamaci an yattali'a alaihin nasu, mutane su yi tsinkaya akai ne. Gashi ya tsaya ma cikin zuciya, kana son sa, ya nema kaikayi cikin zuciya, amma kuma baka son mutane su ganka kana yi. To wannan shine ithmu. To me magani? Sai ka daina kawai, ka bashi, tunda baka son a gane kana, ya nuna ba abin kware ba ne kenan. Rawahu Muslim, Imamu Muslim shi ya rawaito wannan hadisin. Ina fatar kun fahimta. To sai ya kawo mana wannan hadisin ƙarƙashin babin wara'u, tsantseni. Ina me alaƙar wannan hadisin da babin mu? Me alaƙar wannan hadisin da babin mu? Cewar da yayi, fassarar da yawa al-ithmu, ya ce ma haka fi sadrika, abin da ya tabbata cikin zuciyarka, wa karihta an yattali'a alaihin nas, amma kuma kana kyamar mutane su gane ka. Ashe kenan tunda kana kyamar mutane su gane ka kana yi, me magani? Sai ka bar shi kawai, ka bar shi. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai fassarar kalma haka, ma haka fi sadrika. Me haka? Bil ha'il muhmala wal kafi, da ha'un wadda bata da ɗigo da kafin. Ai jala, yana zagayawa, wa taraddada, yana ma taraddudi cikin kirjinka. Abinda yake yana ma taraddudi, kana shakku, kana tambaba game da cikin kirjinka, kuma baka son mutane su ganka kana yin sa, to wannan shine al-ithm. Allah ya tsare mu daga gare shi. Sai hadisi na gaba cewa an Wabisa ibn Ma'abadin radiyallahu anhu qala, nan sai ya ce ya sami ra'aitu, haka ya samu ku? To kuskure na, eh? Ra'aitu, ra'aitu ya samu ku? Ba ra'aitu ba ne, ataitu ne. Ataitu, alhamza da ta'un da ya'un da ta'un, ataitu, ba ra'aitu ba. Wabisa dan Ma'abad, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ana uridu alla ada'a shay'an min albirri wal ithmi illa sa'altu anhu. Faqala li udnu ya Wabisa, fadanautu minhu hatta massat rukubati rukubatahu. Faqala li ya Wabisa, ukhbiruka amma ji'ta tas'alu anhu? Qultu ya Rasulullahi akhbirni. Qal ji'ta tas'alu anil birri wal ithmi? Qultu na'am. Fajama'a asabi'ahu thalath faja'ala yankutu biha fi sadri wa yaqulu ya Wabisa, istafti qalbaka, albirru matma'annat ilayhi an-nafsu wa tama'anna ilayhi al-qalbu, wal ithmu ma haka fil qalbi wa taraddada fi sadri, wa in aftaka an-nasu wa aftauka. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Wabisa ɗan Ma'abad, yarda Allah tabbata gare shi. Wabisa ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na zo ma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa ana uridu, ni kuma ina nufin, alla ada'a shay'an, cewa ba zan bar wani abu min albirri, na aikin da'a, wal ithmi, da zunubi ba, illa sa'altu anhu, face sai na yi tambaya game da shi. Wabisa ya tashi ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manufar zuwan saurin manzon Allah? Ya zo ne domin ya yi tambaya game da birru da kuma ithmu. Manzon Allah, menene aikin da'a, sannan menene ayyukan zunubi? Abin da ya kai shi kenan wurin manzon Allah. Kafin ya zo, Jibril ya zo ya rige shi, sai ya zo ya faɗa manzon Allah ga abin da ya kawo Wabisa. Faƙala li, ina zuwa, in ji Wabisa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min udnu ya Wabisa, yo kusa mana, kom ne yara. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin shugabanninmu ba ne. Shugabanninmu ya tsoron mutane suke yi. Sai ga shugaba ga aljannu nan kewaye da shi da bindigogi. To in talakawanka suna da koke, ya ga kasa masu bindigogi sun zagaye ka, ba mai iya yi kusa gare ya, talakawanka za su kai koke zuwa gare ka? Eh, in muna da magana, ya za mu yi mu yadda maganat? Ka gani, wannan ba shugabancin ƙwarai ba ne. To me ke sa shugabanni na tsoron talakawa? Saboda zaluncin da sun zalunce su. Babu zaman lafiya ga mutumin da ya zalunci, babu sauran zaman lafiya gare shi.
Saboda sun zalunci talakawa, sun yi mu sama da faɗi, sun kwashe musu dukiya, haƙƙin sun ƙi basu. Don haka sai an ka jefa tsoro cikin zukatan, tsoron talakawan suke yi. Da talakawa ke tsoron shugabanninsu, amma shugabanni ke tsoron talakawa. Sai ga an yi mota tinted gila kan ma a gane shi ne. Sojoji gaba, sojoji baya, cike da motoci, kowa da bindiga, duk shi aka tsaro. Kuma wai mu yake shugabanta. To me ranar wannan shugabancin? To Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. To inda sun bar zaluncin sai su zauna lafiya. To sai ya ce, na zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ana uridu, ni kuma ina nufin Allah a da shay'an, ba zan bar wani abu min albirri na da'a wal ithmi da zunubi ba, illa sa'altu anhu, face na yi tambaya game da shi. Fa qala li, ina zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, udunu ya Wabisa, ya Wabisa, zo kusa mana, zo kusa. Fadanautu minhu, Wabisa ya ce sai ni kusanta gare shi, hatta massat rukubati rukubatahu, sai da gwiwata ta gogi gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kaga shugaba mai sanyi, mai saukin kai, mai sanyin hali, mai son talakawansa. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Me zai hana a so wannan shugaban? Me zai hana a so shi? Babu abin zai hana a so shi. Shi yasa muke son sa, son da duniya ba taba ganin so, son da masoyi ke, duniya ba taba ganin so wanda masoyi ke son masoyinsa ba irin yadda mu musulmi muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taba ganin irin soyayyar nan ba ga tarihin duniya tun farkon ta kuma har a nade ƙasa. Shi yasa da ka taɓa mutuncin wani abu na mutuncin manzon Allah, ba mu ji, ba mu gani, ba mu da hankali. Sai mun yi maganin ka tukun don gobe kakka koma. Kuma wanda ya gabo da mun kai ma kai ya izgilin yi. Kuma haka nan shine daidai. In kun ka ƙyale sai su mai dan muku annabi abin wasa. To ku nuna musu cewa manzon Allah na da masoya ko ina. Da an taɓa ku saka shaida kawai, kun dai gane. Kun gane karatun ko? Hawa. Wabisa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, zo kusa mana. Fadanautu minhu, ni yo kusa gare shi. Hatta massat rukubati, sai da gwiwata ta shafi rukubatahu, gwiwarsa. Faƙala li, kaga manzon Allah yana intermingling da mutanensa, shi baya gudun mutanensa. Faƙala li, sai manzon Allah ya ce mini, yanzu Wabisa ba tambaya ya zo yi ba, kafin ya yi tambaya sai an ka faɗa mai abin da ya zo tambaya. Kaga mu'ujiza ko? Faƙala li, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me, ya Wabisa, ukhbiruka, kana son in baka labari amma ji'ta, game da abin da ka zo tas'alu anhu, kai tambaya game da shi, in faɗa ma abin da ka zo tambaya game da shi? Qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, akhbirni, eh, faɗa mini. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ji'ta, ka zo ne tas'alu, kai tambaya anil birri, game da da'a, wal ithmi, da zunubi. Wannan shi ya nuna Annabi ya san gaibi? A'a, to ina Annabi ya san wannan? Jibril ya zo ya gaya mishi. Kaga gare mu yake gaibi, amma shi gare shi ba gaibi ba ne tunda an gaya mishi. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Sai ya ce in faɗa maka, in baka labarin abin da ka zo tambaya game da shi? Ya ce eh, faɗa min ya manzon Allah. Sai ya ce ka zo ne ka yi tambaya game da ɗa'a da kuma zunubi, haka ne ko ba haka ba ne? Qultu, nace, na'am, haka ne ya manzon Allah. Lalle abin da ya kawo ni kenan. To shine bokaye yan 419 ke kwaikwayo. In kana da matsala, dama suna da yan kore ko? Sai su watsa yan kore cikin mutane. In an lura kana da matsala, sai wani ɗan kore ya zo ya ma interview. Abu kaza, matsala, kila ya san kana cikin matsala kaza, sai ya ce ma matsala kaza ko akwai wani malami wuri kaza ko gari kaza, yana ba da taimako game da irin wannan matsalar. Sai ce ko eh, sai ya baka adireshin malamin. Sai ka ce to in Allah ya so ko ba gobe Litinin ba, gobe in Allah ya so zan zo inda yake. Sai ya yi sauri sai ya faɗa ma malamin, ɗan dama ɗan korin malamin ne, ɗan korin bokan ne, sai ya gaya mai yana nan, sunansa wane, ga siffarsa, ga siffarsa, ga siffarsa, ga abin da zai zo wa. Don haka da ka zo ya gane ka da wannan siffa, ci Mallam Muhammadu, sai ka yi mamaki, ina ya san sunanka? Ɗan kore ya gaya mishi.
Mallam Muhammadu, barka da zuwa. Lafiya lau. Yaya kila an faɗa mai sunan matanka da 'ya'yanka, ina su matarka Aisha, ina su matarka wane, ina yara su wane da wane, da ya faɗi sunan, kaga sai ya ƙarasa ka cikin dilemma in baka san halin su ba. Amma in ka san halin su, ka san wannan duk wanki ne. Kun san wanki ko? 419 yaudara ce. Ya san gaibi? In kana da imani tabbatacce, kai ka san cewa abin ga la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Duk waɗanda a cikin sammai da waɗanda a cikin ƙasai, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Don haka bai san gaibi ba. Ashe tun da ya faɗi sunanka, ya faɗi sunan matanka, ya faɗi, akwai wanda ka ɗauka ɗaya wani ya faɗa mai. In kun ƙare ya ce, to wa faɗa ma sunana? Ce ba bai ce, a wallah dole akwai wanda ya faɗa ma, tunda ba Allah kake ba, Allah ɗaya san gaibi. To amma in wawa kake, shikenan sai ka ƙara shiga. Ya faɗi sunanka, ya faɗa ma sunan matanka, ya faɗa ma sunan 'ya'yanka. Da zuwanka komi baka ce ba fa. Sai ya ce, to ba matsala kaza ta kawo ka ba, sai ya faɗi matsalar da ka ta kawo ka. Dama ɗan fi wannan ɗan kodin nashi ya faɗa mai tunjiya. Kaga sai ka ƙara girgiza. Lalle wannan ya san gaibi. Ya san gaibi ina. Ina fatar kun fahimta. To yan an kai muku haka nan, kowanne ya razanar da ku, ya tadda muku da hankali, aikin yan kore ne. Eh? Aikin yan kore ne. To mu tafi. Yan ce ma Ibrahim kada ya bashi, ya bari ɗaya su tafiya su, a sauke ɗaya sai ya tafi. Kada ya bashi. To shine sai shi ne yan 419 ke koyo. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ya samu wannan ilimin? Mala'ika Jibril alaihi salam shi ke zuwa yana faɗa mishi. Su kuma yan 419 yan kore gare su. Don haka kakku yadda yan 419 su ruɗe ku. To Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce, ji'ita tas'alu anil birri wal ka zo ne ka yi tambaya game da aikin da'a da kuma zunubi ko? Qultu na'am, nace eh, abin da ya kawo ni kenan. Fajama asabi'ahu thalatha, sai manzon Allah ya hada yatsunsa guda uku, da wannan na tsakiya, da wannan manuni, da wannan babban yatsa, yatsa uku, sai annabi yayi haka. Ko? Faja'ala, ya shiga, yankutu biha, yankutu biha nan bi ma'ana yadribu biha, yana buga yatsun fi sadari, ga kirjina. Sai annabi ya kama ya mini haka ga kirjina. Wa yaqulu, yana cewa, ya Wabisa, ya Wabisa, istafti qalbaka, tambayi zuciyarka. Albirru, abin da yake da'a, madma'annat ilaihin nafsu, duk abin da rayuwa ta natsu zuwa gare shi. Kai baka da shakku, baka da taraddudi, baka da khaufin komi, rayuwarka kayi abu cikin natsuwa. Kamar yanzu ka shigo masallaci kayi raka'a biyu, kana da shakku, kana tsoron wani ya zo ya ganka, kana taraddudi sun halatta ko ba su halatta ba? Ko ka shigo bayan kayan raka'a biyu ka ɗauki Qur'ani kana karatu, kana gudun liman ko ladan ko wani dattijo ya shigo ya iska ma kana karatun Qur'ani cikin masallaci. Madalla, to kaga albirru kenan. Ko ka zanna haka ma zikiri. Eh? Sai ya ce albirru, abin da yake da'a, madma'annat ilaihin nafsu, duk abin da rayuwa ta natsu zuwa gare shi, wata ma'anna ilaihil qalbi, kuma zuciya ta natsu zuwa gare shi. Da'a shine duk abin da rayuwarka da zuciyarka sun ka natsu, ba su da wani taraddudi, ba su da wani khaufi, ba su da wani fargaba game da shi. Wal ithmu, shi kuma zunubi, ma haka fil qalbi, abin da yake taraddudi cikin zuciya, wa taraddada fi sadari, kuma yake taraddudi cikin ƙirji. Da haka da taraddada kusan duk ma'anarsu guda. Ba haka ya fassara haka ba ɗazu? Yace jala wa taraddada. Madalla. Yace shi kuma abin da yake zunubi, ma haka fil qalbi, abin da yake shakku cikin zuciya, wa taraddada fi sadr, kuma yake taraddudi cikin ƙirji. Wa in aftaka nasu, ko da mutane sun yi maka fatawa, wa aftauka, sun baka fatawa, to in dai ba su baka fatawa irin haka ba, kada ka yadda. Wannan shine fassarar birru, wannan kuma shine fassarar ithm, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Shine ma'anar wa in aftakan nasu, ko da mutane sun yi maka fatawa, wa aftauka, sun baka fatawa, ko sun yi ma fatawa da sabanin wannan, to kakka yadda da fatawarsu. Wannan da na faɗa ma, wannan da manzon Allah ya faɗi shine gaskiya.
Ina fatar kun fahimta. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Sai ya kawo wannan hadisi na Wabisa ƙarƙashin babi mai kwadaitarwa dangane da wari'u, tsantseni. Ina tsantseni yake cikin wannan hadisin? Ashe ya nuna duk abin da kake da shakku cikin zuciyarka, to bashi, ba aikin da'a ba ne. Duk abin da gashi kana so ne cikin zuciyarka, amma kuma zuciyarka bata natso ba, bata kwanta ba, duk abin da bai kwanta ba ga zuciyarka bai taba tunai. Kana zuwa yin sallar nafila da shakku, ko karatun Qur'ani, ko ka yi azumin nafila da shakku, kaga waɗannan duk babu shakku game da su, to ayyuka ne na da'a. Duk abin da ke yi ma zuciyarka ke taraddudi game da shi, to wannan ba da'a ba ne, ismu ne, bashi kawai, shine tsantseni. Ina fatar kun fahimta. Kaga ba tabbaci gare ka game da zama ne sabon Allah ba, amma tunda dai baka samu natsuwa cikin zuciyarka game da shi ba, to babu shakka ba da'a ba ne. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Tha'labat al-Khushani radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullahi akhbirni ma yahillu li wa yahrumu alayya. Qala albirru ma sakanat ilayhi an-nafsu wa tama'anna ilayhi al-qalbu, wal ithmu ma lam taskun ilayhi an-nafsu wa lam yatma'inna ilayhi al-qalbu, wa in aftaka al-muftun. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba shi ko an karɓo shi daga Abu Tha'laba al-Khushani, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce qultu, na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni, ka bani labari, ma yahillu li, me yake halatta gare ni, wa yahrumu alaykum, me yake haramta gare ni. Menene abubuwan da suke halal, menene abubuwan da suke haram a kaina? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albirru, da'a, ma sakanat ilayhi nafs, shine duk abin da rayuwa ta natsu zuwa gare shi, wata ma'anna ilaihi alqalb, kuma zuciya ta natsu zuwa gare. To duk aikin da kaga zuciyarka ta natsu, rayuwarka ta natsu, baka da kokonto, baka da taraddudi, baka da khaufi, ba gudun kowa ya gane kana yi, to wannan shine aiki na da'a. Wal ithmu, shi kuma zunubi, ma lam taskun ilaihi nafsu, duk abin da rayuwa bata nutsu zuwa gare shi ba, wallam ya dama inna ilaihi alqalbu, kuma zuciya bata nutsu ba zuwa gare shi, shi kuma shine al ithmu. Wa in aftaka al muftun, koda masu fitinar mutane suna wa mutane fatawa ba daidai ba, koda sun yi maka fatawa. To wannan dai shine fassarar da'a, kuma wannan shine fassarar al-ithm. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga duk waɗannan hadisan dai ya kawo su ƙarƙashin babin wari'u. Me yake nuna muna? Duk abin da zuciyarka take taraddudi game da shi, bashi, shine tsantsenin. In kana da nassi, abin da hake da nassi game da zama na halal, zuciyarka na taraddudi game da shi, ba za ta yi ba. Abinda hake da nassi game da zaman sa haram, Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haramta, zuciyarka na taraddudi, ba za ta yi taraddudi ba. To inda duk kaga taraddudi, to shubha kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka nisanta, su ne Annabi ya ce ka nisanta. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na gaba ya cewa an Anas radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wajada tamratan fi tariqi faqal laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga Anas, yarda Allah tabbata gare shi, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi waje da tamratan, ya samu wata ƙwaranyar dabino ya fi tariqi ga hanya. Kun san dabino ko? Ya samu, annabi yana tafiya sallallahu alaihi wasallam sai ya cimma wata ƙwarar dabino an yarga hanya. Faƙala, sai annabi ya ce laula anni akhafu, ba don ina tsoron an takuna mina sadaka, kada dabinon nan ta zamo daga dukiyar sadaka ba, la akaltu, lalle da na cinye ta, da na cinye ta. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslimun. Eh, na yake? Eh, haka yake, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar da shi. Kaga hadisin ma hadisi ne sahihi ko? To me yake karantarwa?
Kaga tsintse shine tsintseni irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta bisa sai ya cimma wata ƙwarar dabino. Ƙwarar dabino anyar. Sai Annabi ya ce ba don da nake tsoron kada dabinon nan ya zamo daga dabinon sadaka ba, da na ɗauke ta na cinye. Kaga wannan na karantar da mu abubuwa da yawa. Na farko, ashe kayan tsintuwa, kwanaki mun yi babul luqadata cikin Sunan Abi Dawud ko? Mun ji hukunce hukuncin tsintuwa. Me hukuncin tsintuwa? Duk wanda ya tsinci wani abu kada ya bar shi nan. Kada ka cimma abu dukiya ka bar ta nan ka tafiya ka, wannan ba tsoron Allah ba ne. Ka ɗauka. In abin yana da kima ka je ka yi cigiya wuraren da ake tsammanin samun mai shi. In yana da kima ka yi cigiya shekara guda. Cikin shekaran nan ɗaya in mai shi ya zo ya faɗi siffofinsa sai ka bashi, ka tabbatar da nashi ne sai ka bashi. In ka yi cigiya shekara guda mai shi bai zo ba, ɗayan biyu, in kana da buƙata sai ka yi amfani da abin. Dan nan har zuwa ƙarshen rayuwarka, sanda duk mai shi ya zo ka tabbatar da nashi ne sai ka biya shi. In kun baka da buƙata sai ka yi sadaka da shi. Ina fatar kun fahimta. Amma ba daidai ne cimma kayan tsintuwa ka bar shi ba. Wannan ga abu mai kima kenan. To abe wanda baya da kima kamar ƙwaran yadda dabino. Ana cewa in ka tsinci ƙwaran yadda dabino ka je ka yi shekara guda kana cigiyar ta. Eh? To kaga ɗan abin da ake amfani da shi ne sai kana da dama ka yi amfani da shi. Domin kamar yadda muka karanta cikin Abu Dawuda, ba kowane kayan tsintuwa a dukiyar mutane ba, wata dukiyar Allah ce yake son ya baka. Don haka in ka bari ka bi falalar Ubangiji. Eh? Shi yasa wani kayan tsintuwa a yi cigiya har a gaji ba a samun mai shi. Ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ta ka yi lalura ka da shi bawan Allah. Ina fatar kun fahimta. To shine kaga wannan hadisin abu na farko da yake nuna muna, yana nuna ashe kayan tsintuwa wanda baya da kima, in abin da ake ci ne ya halatta ka ɗauka ka ci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba don da nake tsoron kada biyu na yadda zan na dukiyar sadaka ba da na ci. Na biyu yana nuna mana ashe an hana mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa na kusa cin sadaka. Muna tare? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka dattin mutane ce, bai kamata suna ɗauko datti suna kawo mana ba. Don haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam danginsa na kusa haramun ne gare cin sadaka. Sai ce to ba don da nake tsoron kada dabino na ya zanna sadaka, yana da tabbacin na sadaka ne? Bai da tabbaci, ma dalla. Sannan kaga kayan tsintuwa ya halatta ayi amfani da su ko? To amma kuma gashi tsaka mai waya, kayan tsintuwa ya halatta ayi amfani da shi. To dabino nan na tsintuwa ne, amma kuma dukiyar sadaka haramun ce gare shi. To bai tabbatar da dabinun nan dukiyar sadaka ce ko ba ta sadaka ba ce. Sai ce ba don da nake tsoron kad dabinun nan ya zan dukiyar sadaka wadda ba a halatta mana ba, da na ci. Kaga shine tsantsenin. Kaga babu tabbacin dai dabinun nan dukiyar sadaka ce da a haram. Amma kuma gashi saboda gudun kada ya zan shine sai ya bashi. Ina fatar kun fahimta. To irin wannan shine tsintseni. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi, don haka bai ci ba. Rashin ci ba shi ya nuna bai ɗauka, yana yiwa ya ɗauka sai ya ba wani, amma da shi bai ci ba. Me ya hana mai ci? Saboda gudun kada dabinun nan ya zan cikin dukiyar sadaka, dukiyar sadaka kuma haramun ce gare shi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ce wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ma qala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Rawahu at-Tirmidhi wan Nasa'i wa Ibn Hibbana fi sahihihi wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Sayyidina Hassan dan dan Ali, kaga jikan manzon Allah kenan ko dan dan na Fatima, Sayyidina Hassan, yarda Allah tabbata gare su da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Hassan ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye wannan maganar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wace magana? Annabi ya ce min da'a ma yuribu, ka bar duk abin da yake maka shakku, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baya ma shakku. Shikenan, kaga tsantseni kenan. Duk abin da yake ma shakku cikin zuciya, kana shakku wai halal ne ko ba halal ba ne.
To Annabi ya ce ka bar shi kawai. Kaga shine wara'un. Muna tare? Duk abin ka bar abin da yake maka shakku zuwa ga wanda baya ma shakku. Yace Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i da Ibn Hibban sun karwaito wannan hadisin. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahihun. Haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Yace warawahu Dabrani bi nahwihi, Imamu Dabrani ma ya ruwaito shi da kwatankwacin sa min hadith Wathila ibn al-Asqa, da amma daga hadisin Wathila dan Asqa, ba daga hadisin Hasan dan Ali ba. Wa zada fihi, sai shi Dabrani ga tashi riwaya sai ya ƙara, ƙila sai an ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, famanil wari'u, ya manzon Allah, wane ne mai tsintseni? Alwari'u mai tsintseni, wane ne mai tsintseni? Ƙala, sai ya ce allazi ya kifa inda shubha, wanda ke tsayi gun shubha. Duk abin da a shubha to ba zai afka gare shi ba, sai ya yi tawakkufi gare shi. To wannan mai tawakkufi ga abin da yake shubha, bai afka abin da yake shubha, shine alwaro, shine mai tsintseni. Kaga ashe kenan Annabi ya kare mana magana, abin da a tsintseni shine nisanta shubha. Wanda ya ba haram ba a kiransa mai tsintseni. Muna tare? Wane ne mai tsintseni? Wanda ya bar shubha. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Wannan riwaya ta Dabrani, hadisin daga hadisin Wathila dan Asqa, da ifin jiddan ne. Cikin isnadin sa akwai illoli guda biyu. Na farko akwai wanda ake kira Ala ibn Tha'laba. Shi wannan Ala'u majahuli ne. To kuma daga majahuli, daga shi Ala'u, wani da ake kira Ubaid ibn al-Qasim ya karɓo shi kuma. To gara wancan majahuli ne, kaga meye sunan hadisin majahuli? Da'ifi. To amma shi Ubaid ibn al-Qasim shi kazzabun ne, maƙaryaci ne. To akan hakan an kace wannan hadisi hadisi da'ifun jiddan. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya tsare mu daga da'ifun jiddan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Amma dai riwayar farko ta Tirmizi da Nasa'i da Ibn Hibbana ita ta inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hassan, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar duk abin da yake maka shakku zuwa ga abin da baya ma shakku. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana li Abi Bakar Siddiq. Kai, mu tsaya nan, mu tsaya nan, yayi tsawo da yawa. Mu tsaya nan, akwai ɗan bayanin da nake son yi. To bari mu tsaya hadisan Ali ko in Allah ya ba mu aron rayuwa jibi, mun kai jibi insha Allah ta'ala, sai mu tashi hadisin na Aisha, yadda Allah tabbata gare ta. Allah ya sa mana albarka ga abin da karanta. Kun ga abin da na gani yau, wani mugun abu na gani yau, kun gan shi? Kun ga bayan Allah nan da an ka kwasa cikin jirgin ƙasa wanda ya fito daga Abuja zuwa Kaduna, kun ga halin da suke ciki? Eh, ga nan ga social media ana nunawa irin hali na kunci da tasko da suke ciki. Abin akwai bakin ciki kuma ƙwarai. Eh, duka da sanduna, sanduna kuma dukar mai uwa da wabi, ba a tsayawa a buge ka, ga duk inda an ka samu bugawa ake yi. Kaga shine duka mai muni, domin nan sai a yi ma rauni, sai a buge ma ijiya, a buge ma ido, ko a buge ma wani a wuri da ya nakasa. To kaga wannan akwai ban tausayi. Waɗannan bayan Allah fa mutane ne ‘yan uwanmu, kuma da yawansu musulmi ne. Don haka yanzu haƙƙinsu yana akan wa? Yana akan shugabanni. Eh, me hikimar shugabanci? Me amfaninsa shugabanci? Me amfaninsa shugabanni? Saboda su kare rayuka da dukiya da mutunci na talakawansu. To in talakawanku na suna cikin wannan tasko, wannan musgunawar, kaga shugabancin bai amfani ba. Don haka muna kira ga shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma waɗannan bayan Allah. Duk wanda ya kalli bidiyon irin yadda ake yi masu, da yawansu ma sun fita da cikin hayyacinsu saboda yunwa. Yunwa, bayan yunwa ga baƙin ciki, bayan baƙin ciki ga duka, Bayan duka ga barazana ta macizai. An ce macizai su ma sun sari da yawansu sun mutu. Ku diba cikin daji ne, cikin hakukuwa, me zai rasa macizai? Me zai hana macizai? Waɗannan bayin Allah suna kuma abin da abba baƙin ciki. Waɗannan bayin Allah ba su da laifi ko kwatancin azzara. Laifi me sun ka yi? Ba su da laifi, ƙaddara ce kawai ta cika da su. Su ma waɗanda na kama sun faɗi ba da su suke faɗa ba, da gwamnati suke yi. Sun kama su ne tunanin gwamnati an kama mutanenta ta shigo. Suna da grievances, suna da koke-koke waɗanda su waɗanda na kama suke son su gabatar ma gwamnati, gwamnati ta ƙi sauraren su. To wace irin gwamnati ce wannan? Don haka muna nasiha ga jami'an gwamnati, musamman mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah, Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Wannan bushewar zuciya taka ta yi yawa. Wannan rashin tausayi naka, ko dai kai a Fir'auna Buhari, ai iyaka abin da za ka yi kenan. Iyaka abin da za ka yi na rashin tausayi kenan. Eh? Wannan bushewar zuciya taka Buhari ta yi yawa, ka ci amanan mu. Ka ci amanan mu, ka san irin wahalar da mun kai a kanka. Ashe ka san busasshiyar zuciya gare ka. Ka san baka da imani, baka da tausayi. Yadda mai imani yana barin mutane cikin wannan tasku? Tunda ba 'ya'yanka ba ne. Ga mata, wasu da goyo da ƙananan yara. Cikin wannan tasku, cikin wannan bala'i. Kuma gwamnati ta kawo ido ta sa musu. Wace irin gwamnati ce wannan? Waɗanne irin mutane wai ku jami'an gwamnati? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Mune muku nasiha ku ji tsoron Allah. Zukatanku sun bushe da yawa. To wai yaya za ku fuskantar Ubangiji bayan su haƙƙin bayansu da kun kai banza da ya za ku fuskantar Ubangiji? Rantsuwa kun kai, kai Buhari, kana musulmi an ka baka Qur'ani kai rantsuwa za ka yi adalci. Yanzu waɗannan ka yi musu adalci? A kama su kana da wadda kakai ka kwato su amma ka ƙyale su. Don ku ji tsoron Allah, ya ku shugabannin gwamnati, ku tausaya ma waɗannan bayin Allah. Yanzu ya za ku ji da a ce matanku ne da 'ya'yanku da 'yan uwanku an hakama? Eh? Yanzu Buhari, da a ce matarka ce an ka kama, matarka ce a cikin halin da waɗannan matan suke ciki, ya za ka ji? To duk yadda za ka ji, haka nan 'yan uwan waɗannan bayin Allah suke ji. Don haka ya kamata ku tausaya musu. Menene shi ko? Ya kamata ku tausaya musu, ku ji tsoron Allah. Ku sani ba nan za a dawwama ba fa. Sannan wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, hadisi ya tabbata, kuma kowa ya san da hadisin, hadisi ne mashahuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kowanninku makiyayi ne, kuma kowanninku abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shugaba makiyayi ne ga talakawansa, kuma sai Allah ya tambaye shi akan talakawan nan. Don haka yanzu Buhari, Muhammadu Buhari, wace amsa zaka ba Allah akan waɗannan bayin Allah da a ce ana wa wannan tasku? Kana gidan kana shan shayi tare da matarka. Wace amsa zaka ba Allah in Allah ya tambaye game da su? Kana cewa baka sani ba? Eh? Gwamnati ta san da halin da suke ciki ko bata sani ba? Sani ba. To wace amsa za ku ba Allah? Don haka mune muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Duk hanyar da kun ka san za ku bi domin tsamo waɗannan bayin Allah daga wannan hali na tasko da suke ciki, kuwa Allah, muna haɗa ku da Allah da ya ba ku, da ya aza ku bisa kujerar nan na mulki. Ku bi hanyar da kun ka bi kun ka amsa waɗannan bayin Allah. Wannan wulakanci da suke ciki na yayi yawa. Kada ku manta, mutane ne ƴan uwanku, kuma musulmi. Kuma su ne kun ka yi rantsuwa da Allah, kun ka yi rantsuwa, kun ka yi alkawarin cewa za ku kare musu rayukansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu da komi nasu. To yanzu ga halin da suke ciki. Kuma wannan abu bai gagare ku ba. Don ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ya ku mahukunta. Musamman ma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah Buhari. Ba haka mun kai da kai ba, ka sani. Ba haka mun kai da kai ba. In kowa bai da bakin yi maka magana, ka sani Bello Yabo yana da bakin yi ma magana. Gaba ɗaya bai taɓa haɗuwa wurin wa Buhari magana ba. Kuma wallahi ba zai faɗi ba. Don Allah ɗaya sai iya wahalar da ni akan Muhammadu Buhari.
Don haka duk duniya, wallahi ba wanda ya isa ya hana mini in wa Muhammadu Buhari magana in yi ba daidai ba. Duk duniya babu shi. Duk waɗanda an nan zagaye da shi yanzu 'yan shan miya ne. Lokacin da mun kai tallate, mun kai wahala da shi, baya da ko ɗari. Shi kuka, mu kuka, sannan duk suna can, mafi yawansu ma suna can da su ake faɗa da shi. Amma tun da an kai ga mulki, to yanzu na iya fadanci su an nan yanzu an muƙarrabuna. To mun ban musu, amma dai mu muna tuni saboda Allah, ɗan abin da ya rage muku saura leke, to ɗan leken ku yi ƙoƙari ku abin nan. Waɗannan bayan Allah dai a fara da su saboda Allah, muna haɗa ku da Allah, ku bi duk hanyar da za ku bi ku ƙwato waɗannan, ku tsamo waɗannan mutane daga halin da suke ciki. Bala'in ya yi musu yawa. Ko dai dabbobi ake bugu irin yadda ake bugun su, abin ya ɓaci. Ku ji tsoron Allah ya kuma hukunta. Wallahi in ba ku sani ba, ku ji ta ga bakina, wallahi sai Allah ya tambaye ku game da haƙƙinsu. Wallahi sai Allah ya tambaye Muhammadu Buhari, sai Allah ya tambaye duk wani wanda adda haƙƙi na yayi wata wabasa game da su bai ba, wallahi duk sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda ke da hannu ga harkar tsaro, wanda ke amsa albashi ga abin da ya shafi tsaro, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Amma dai shi babbar tambaya, shugaban ƙasa, commander in chief, shi adda babbar tambaya. Don duk sauran jami'ai, they are answerable to him. Ƙarƙashi ne suke, shige ba da ya ba da umarni yanzu ana yi. Duk wannan kwangaba kwanga baya shi ya ƙi ba da umarnin. To Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah. In ba ka ga bidiyon ba, ka ce a sa ma bidiyon ka gani, ka ga halin da talakawanka suke ciki. Abin ya ɓaci. Sannan su kuma waɗannan da na kama, waɗannan bayan Allah, su ma muna musu nasiha, su 'yan bindigar, su ma su ji tsoron Allah. Kun faɗi da bakunanku cewa waɗannan da kun kama ba su yi muku laifin komi ba. Ku iyaka kun kama su ne saboda shugabanninsu na gwamnati su zo, kuna da ƙuraje, ku faɗa ma shugabanni a yi muku. To tun da kun san ba su yi laifin komi ba, don Allah wagga musguna da kuka yi musu ta ina? Kun mance kuma za ku haɗu da Allah. Don ku bar ganin kuna da bindigogi kuma kun yi karo da gwamnati, su sakarkarun gwamnati, so to say, sakarin gwamnati, me ya fi ka sakare ma lalacewa in yi amfani da shi, lalatacciyar gwamnati, gwamnati ɗebabba albarka. Ku bar ganin kun yi karo da lalatacciyar gwamnati ta kawo ido ta samu ku. In gwamnati ba ta yi muku komi ba, wallahi tallahi komi ta kulba da iya kulba jawa, za ku haɗu da Allah. Za su haɗu da Allah 'yan bindigan nan ko ba za su haɗu da Allah ba? To kada ku manta, waɗannan da annan kuna gallaza mafa, na farko dai mutane ne 'yan uwanku. Bai dace a ce an wa bil'adama irin wannan abin da annan kuna musu ba, ko da laifi gare shi, balle ko maɗi da bakin ku ba su da laifin komi gare ku. Sannan ku musulmi kuke, ku 'yan bindigar musulmi kuke. Har gobe ni a wuri na musulmi kuke. Ban damuwa da abin da wani zai cewa. Mun yi irin ta ga 'yan Boko Haram ko? Ni ce 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne musulmi ahli sunna, ba abin da mutane ba su ce mi ruwa da abin zaka cewa. Fahimtar kace ni ko tawa, baka isa ka canza min fahimta ta ba. In wata gare ka, ka zo mu zauna, sai ka kawo min dalilin ka nuna min cewa ba musulmi bane, kaza da kaza, amma ba hukuma can kana go ba ruwa na gungunin wani. Don haka ni har gobe 'yan bindigan nan a wuri na musulmi ne. To kada ku manci ya ku 'yan bindiga. Waɗannan bindigogin nan duniya kun ka same su, kuma nan za ku barin su. Kuma yadda annan kuna kashin mutane, wallahi haka za ku mutuwa kuma. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kun san da haka nan. Kuna karatu bayan zaman ku musulmi, kuma kuna karatu. To ina yi muku nasiha, ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah. Waɗannan bayan Allah ne irin ku. Sannan musulmi ne ƴan uwanku, da yawan su musulmi ne. Ba ku da wani dalili, kun faɗi da bakin ku ba su da laifin komi a wurin ku. To yanzu tsakaninku da Allah, mutumin da bai yi ma laifin komi ba, ya kamata ku bashi wannan irin treatment, ku ba su wannan irin treatment da annan ku ne musu? Ba daidai ba ne. Don ku ji tsoron Allah. Ku bar ganin gwamnati ta kawo ido ta samu ku. In gwamnati ta ƙyale ku, Allah ba zai ƙyale ku ba. Don ku ji tsoron Allah. Abinda annan kuna waɗannan bayan Allah ba daidai ba ne. Sannan matsayinku na musulmi kuma bai kamata a ce zuciyarku ta mutu. Yanzu ku kalli mata, ku kalli yaran da annan goyi ga bayansu, ku kalli ƙananan yara, ku kalli halin da kun kasa waɗannan bayan Allah. Ya kamata a ce kun tausaya.
Ku al'ummar manzon Allah ne, su ma al'ummar manzon Allah ne. Yanzu al'ummar manzon Allah ne annan kuna gallaza ma. Yaya za ku yi ido biyu da manzon Allah gobe kiyama yadda kun kawo al'umma tai? Ba ku jin kunya ku haɗu da manzon Allah? Ba ku jin kunya ku 'yan bindiga? Ba ku jin kunya haɗo ku da manzon Allah? Kun gallaza ma al'umma tai haka? Kun ci mutunci al'umma tai? Ba ku jin kunya? Don haka mune muku nasiha, kuma ku ji tsoron Allah. Abinda annan kuna yi ba daidai ba ne. Waɗannan mutane kun faɗi da bakin ku cewa ba su da laifi wurin ku, kaddara ce kawai ta cika da su. Sannan ku kuma al'ummar Najeriya da duk inda wannan magana hakai, ya zan haƙƙe gare mu tashi tsaye ga musu addu'a. Mu yi musu addu'a su duka. Mu wa gwamnati addu'a, Allah shi ba su iko su tashi tsaye su yi abin da ya kamata su yi. Su ma 'yan bindigan mu yi musu addu'a, zukatansu ga hannun Allah suke, Allah ka tausasa zukatansu, ya nuna musu gallazawar da annan suna waɗannan bayan Allah ba daidai ba ne, su bari. Su kuma waɗanda ake tsare da su ana gallaza musu, mu yi musu addu'a Allah ya ba su mafita. Amma abin yayi yawa, akwai baƙin ciki. Akwai baƙin ciki jama'a. Don ku ji tsoron Allah, abin da kuke yi ba daidai ba ne ya ku 'yan bindiga. Ku kuma gwamnati, ƙyale wadda kun kai wallahi ba shine mafita ba. Ɗayan biyu, ko a tai a sa ƙarfi in kun ce kuna da ƙarfi. Kullum ƙarya ake yi mana, an sau jiragen yaƙi, an sau jirage kaza, an sau mai sauka ungulu, an sau mi, an sau makamai. To ina makaman suke? Me amfanin makaman? Me amfanin sojojin kun ka tara? In sojoji ba su iya, tun kwanaki na haɗi nice ga mu mu zaune gari banza, a sa mu gaba. Kuna zuwa ko ba ku zuwa? Za mu tafi mana, mu taimaka mu sojoji. A ba mu bindigogi mu taimaka mu sojoji. Amma bai kamata a bar ƙasa hakan gaba. Cikin ƙasarmu mun koma bayi. Ga mutane nan ƙasar sun koma 'yan gudun hijira. Eh? Sannan Buhari saboda mutuwar zuciya, zuciyar Buhari ta koma wa da kasan mai cin aladai. Zuciyar Buhari, ka diba jihar su haka Katsina, ji abin da a can na irin haka ne yana ce yana gudana cikin jihar Katsina fa. Da rana ƙarin yanzu 'yan bindiga a ce suna kashe mutane. Jiya ne ko yau, 12 rana, an ka ce sun tare hanya tsakanin Katsina da Jibiya. Sun kashe mutane, ga suna an nuno jina-jina an kashe. Kuma ɗan uwansu a shugaban ƙasa. Me amfanin zaman ka shugaban ƙasa? Me amfanin zaman ka? Babu wallahi tahi shi. To duk shugabancin da bai iya kare rayuwa, bai iya kare mutunci, bai iya kare dukiyar jama'a, me amfanin wannan shugabancin? Bai da wani amfani. Don haka muna roƙonka ya Allah, Allah don rahamaka ka kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'in. Waɗannan bayi naka Allah ka tausasa zukatansu, ka nuna musu cewa abin da annan suna mutane ƴan uwansu ba daidai ba ne. Sannan su kuma waɗanda ake wa, Allah ka ba su mafita. Allah wa ma zalika ala Allah bi azizun, bai gagare ka ba ya Allah, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Subhana rabbika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.